A bidiyon mu na yau za mu yi bayani a kan apparatus, ma'ana abubuwan da mutum ya kamata ya buƙata yayin yin practical na chemistry, misali kamar na titration. Ma'ana equipment da mutum zai ce ya buƙata kafin a ce ya fara a gabatar da practical na titration. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin Hausa Tech Team, muna roƙo da ku garzayo ƙasa akwai wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar yadda muka ce, a wannan bidiyo namu za mu yi bayani ko kuma za mu faɗi irin abubuwan da mutum ya kamata ya buƙata yayin fara practical ɗinsa na titration. Kafin mutum ya gabatar da practical na titration, akwai abin da ake kira suna equipment ko kuma mu ce apparatus a kalmar Turanci, waɗanda waɗannan su ne kamar kayayyaki ko kuma kayan aikin da mutum zai buƙata yayin gabatar da practical na titration. Abubuwan da mutum zai buƙata yayin fara practical na titration, abu na farko shine mutum zai fara buƙatar wani abu da ake kira da suna retort stand, wanda amfanin shi wannan retort stand ɗin iya ɗaya daga cikin kayan aiki na practical a titration, wanda amfaninsa shi kuma yana riƙe burette ne. Wanda idan aka ce burette, shi ma wani ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake da buƙata a yayin fara practical. Wanda shi amfanin wannan burette ɗin shine ana zuba masa acid ko kuma base a cikinsa, ya danganta da wane titration za a yi. So amfanin wannan retort stand ɗin shi kuma yana riƙe wannan burette ɗin ne. Idan muka duba za mu ga shi wannan retort stand, za mu gansa ƙarfe ne, yana zaune kamar da kujera. Wato shi kuma burette za mu ga shi kuma wani dogon abu ne na glass wanda ke ɗauke da lambobi, wanda a cikinsa ne ake zuba acid ko kuma ake zuba base. Kamar yadda na faɗa, ya danganta da wane titration mutum zai gabatar. Wato abu na gaba da mutum zai buƙata shine pipette, wanda shi kuma pipette shi ma ɗaya ne daga cikin kayan aiki da ake da buƙata mutum kafin ya gabatar da practical na titration ya kasance yana da wannan pipette ɗin. Wanda amfanin shi wannan pipette ɗin, ana amfani da shi ne wajen janyo acid ko kuma wajen, sorry, wajen janyo base, ma'ana shi ɗaya daga cikin abin da ake auna base da shi, wanda shi yana ɗaukan adadin 25 ml ne na wannan base ɗin, wanda kafin a fara practical dole yawanci ana amfani da shi, wanda da shi ne za a auna base, ma'ana za a saka shi a baki ta yadda za a zuƙo wannan base ɗin. Akwai adadin wani layi da ake so ya kawo, wanda zarar ya riga ya kawo shi ne ya kasance an riga da an auna wannan acid ko kuma base da wannan pipette ɗin. Apparatus na gaba, kuma mu ce abin da za a buƙata na gaba, shine akwai conical flask, wanda shi kuma conical flask shi ma za mu ganta wata ƴar kwalba ce, wadda ita kuma bacin mutum ya riga da ya auno base ɗin ko kuma ya auno acid da pipette, wanda a cikinta ne ita kuma ake juya wannan acid ɗin ko kuma pipette ɗin. A bacin wannan na gaba ana da buƙatar a daɗa samun kuma indicator. Idan aka ce indicator, shine kamar colour wanda za ka ɗiga a cikin wannan conical flask ɗin da aka saka wannan sample ɗin na acid ko kuma base a ciki. Wanda idan muka duba za mu ga indicator ɗin sun kasu kashi-kashi, akwai methyl orange, akwai kuma irin su phenolphthalein, ya danganta da wani practical mutum zai yi. So wannan indicator shi ana amfani da shi wajen ɗiga wannan indicator. Ana saka 2 to 3 drops, ma'ana za a ɗiga drop ɗaya, drop biyu ko kuma drop uku. So bacin wannan kuma apparatus na gaba da ake da buƙata shine akwai funnel. Idan aka ce funnel, shine kamar bututu wanda shine ake saka shi a saman burette, wanda da shine za a zuba wannan acid ɗin ko kuma base ɗin a cikin wannan burette ɗin. Wanda shi wannan funnel yana taimakawa, idan aka ce funnel shine za mu ga bututu kenan, yana taimakawa maimakon wannan acid ɗin ko base ɗin kada zube. So idan aka yi amfani da wannan funnel ɗin yana taimakawa. So wannan su ne dai kaɗan daga cikin abubuwan da ake da buƙata a wajen titration. Sai dai kuma wajen preparation na reagent, dole wannan za a yi amfani da irin su measuring cylinder, wanda da su za a rinƙa auna ruwa, wanda maybe wani za ka yi diluting ɗinsa da 1000 ml ko kuma makamancin wannan. So waɗannan su ne dai kaɗan daga cikin abubuwan da ake da buƙata wajen yayin fara titration na chemistry. So sai kuma acid da mutum zai ɗauko ko kuma base wanda za a yi amfani da su. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Hausa Tech Team. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.